Sabon bidiyon shu'uman jirage kashi na biyu. A bidiyon da ya gabata mun kawo muku bidiyon shu'uman jirage da ma na halittun samudawan alien. Dukkanin waɗannan bidiyoyi an ɗauke su ne a 'yan shekarun da suka gabata, wadda hakan ke ƙara nuna mana yadda halittun ke ƙara bayyana kansu ga gama garin mutane ko da yaushe. A wannan satin kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya domin ci gaba da kawo muku waɗannan bidiyoyi masu abin al'ajabi. Ku dai ku kasance tare da tashar duniyarmu domin samun ɗimbin labaran abubuwan al'ajabin duniyarmu. Ina nufin iya labaran abubuwan al'ajabi kawai. Za mu tashi daga kan bidiyo na 9. Ga mai son ganin bidiyo na 1 zuwa na 8, to sai ya nemi wannan bidiyon na farko. Na 9. Shu'uman jirage akan wata daga ƙasar Rasha. Wannan fa ba shine karo na farko da masu hangen taurari suka taɓa hangowa shu'uman jirage akan wata ba. Wani matashi da ke a babban birnin Moscow na ƙasar Rasha ya yi nasarar ɗauko wani abin al'ajabi akan wata. Idan za ku iya tunawa, a baya mun kawo muku bidiyoyi tare da hujjoji a game da zargin cewa shi kansa wata na'urar satellite ne ko ma jirgin 'yan sama jannatin mutanen wata duniya, da kuma wasu bidiyoyin a game da ganin shu'uman jirage akan wata. Kamar haka dai shi ma wannan bidiyon, a shekarar 2019 wani mai hangen sararin samaniya ya kafe gilashin telescope ɗinsa a ƙasa ya kuma saita shi zuwa kan wata. Ba jimawa da mayar da hankalinsa kacokal akan wata ne sai ya hangi wasu shu'uman jirage guda uku akan wata suna shawagi. Nan fa ya ƙara tsayar da hankalinsa domin tabbatar wa kansa abubuwan da idanuwansa ke nuna masa ta hanyar ƙara zuƙo hoton. A nan ne fa muka fahimci cewa ai shu'uman jiragen suna da yawa, sun wuce guda uku, kuma suna gudu ne a tare daga hagu zuwa dama. Har ya zuwa yanzu dai masana sun kasa samar da fassara mai ma'ana a game da wannan bataliya ta shu'uman jirage da ke kan wata. Na 10. Shu'uman jirage guda uku a jihar Texas. Wannan abin al'ajabi ya faru ne a wani daren Satumbar shekarar 2018 a wani gari da ake kira da Tomball da ke arewa da birnin Houston. Wasu abokanai sun dawo daga hirar dare. A yayin da suke ƙoƙarin shiga gida, sai kawai suka hangi wasu haske guda biyu a can sararin samaniya. Daga nan sai biyu daga cikin hasken suka ware gefe suka ci gaba da kewayawa a tare. Zuwa wani lokaci kuma sai dukkan shu'uman jiragen uku suka tare guri ɗaya. Daga nan kuma kamar ƙiftawar ido sai dukkaninsu suka ɓace. Can kuma sai gashi sun ƙara bayyana. Ɗaya daga cikin shaidun gani da ido ya kasance tsohon sojan sama. Kuma ya tabbatar da cewa irin waɗannan shu'uman jiragen da suka gani a wannan dare ba irin fasalin jiragen da suka sani ba ne. Domin kuwa a cewarsa waɗannan jirage na da fasalin alwatika, wato triangle. Ga mutane mazauna jihar, irin fasalin wannan shu'umin jirgi na alwatika ba baƙon al'amari ba ne. Kamar dai yadda a shekarar 2022 a wani gari da ake kira da suna Kyan mutane suka ɗau bidiyon wani shu'umin jirgi wadda ke fitar da jar wuta saɓanin farar wuta da mafiya yawan shu'uman jirage ke fitarwa. Kuma dai kamar yadda muka sani ne, hukumomi ba sa iya bayar da wani gamsasshen bayani a game da waɗannan shu'uman jirage. Abin har ya kai ma ga ana iya ganin shu'uman jirage a kan manyan jiragen ruwan yaƙi, amma ba abin da za ka ji ya faru. Na 11. Shu'umin jirgin birnin Sunrise a jihar Florida. Wannan bidiyon an ɗauke shi ne da daddare ta cikin kyamarar tsaron ƙofar gida a shekarar 2023 a babban birnin Sunrise na jihar Florida. A wannan bidiyon za mu ga yadda wasu shu'uman jirage guda uku ke tafiya a fasalin alwatika, kamar dai waɗanda aka saita su kuma aka ɗaure su a guri ɗaya. Sai dai mun sani ƙarara cewa ga jiragen da ke matsanancin gudu, iya tabbatar da wannan fasalin jeruwa na alwatika a tare abu ne ba mai yiwuwa ba ga jiragenmu. Wannan bidiyon ma dai wata ɗauka ce ta su waɗannan shu'uman jirage daga wani shaidan gani da ido da ya ɗauka a wani ɓangare na jihar ta Florida, abin da ya ƙara tabbatar da faruwar al'amarin. Kuma wannan bidiyo ya ƙara haska mana irin tazarar da ke tsakanin shu'uman jiragen da ke. A farkon bidiyon farko za mu ga kamar dai shu'umin jirgi ɗaya ne mai fasalin alwatika da kuma hasken fitilu uku a kowanne kusurwarsa. Amma daga baya kuma garau muna iya ganin cewa shu'uman jirage guda uku ne, inda a ƙarshe kowannensu ya zama ya kama gabansa. Na 12. Shu'umin jirgin Tic Tac. An ɗauki bidiyon ne a shekarar 2014 daga kan jirgin yaƙin sojojin sama, ɗaya daga cikin jiragen yaƙin babban jirgin ruwan yaƙi da ake kira da suna USS Nimitz. Jirgin yaƙin na ɗauke da na'urorin ɗaukar hoto wadda ke cikin mafiya kyawu a duniya. Wannan shu'umin jirgi ya bayyana ne a saman da ya kai takun ƙafa 20,000 daga ƙasa, sannan yana gudun da ya kai kilomita 500 a awa ɗaya. Tun daga lokacin da wannan jirgin yaƙi ya tisa wannan shu'umin jirgi a gaba yake ta ƙoƙarin matsawa kusa da shi, shu'umin jirgin yake ta ƙara gudu. Bayan kamar kimanin minti 1.5 sai shu'umin jirgin ya yi wata irin fillawa da gudu, inda nan da nan ya ɓace, dalilin da ya sa dole jami'an da ke cikin jirgin yaƙin suka haƙura. Na 13. Shu'umin jirgin jihar Oklahoma. A daren ranar 4 ga watan Macin shekarar 2024 a jihar Oklahoma, magidanta sun ba da rahoton ganin wani shu'umin haske a sama. Yana tafiya a hankali idan aka kwatanta da gudun jiragenmu. Farat ɗaya shu'umin jirgin ya yi wata irin zilliya tare da haskake sararin samaniya. Dalilin da ya sa magidantan suka gamsu cewa wannan fa ba irin jirgin da suka sani ba ne. Wasu kuma na tunanin cewa ko dai jirgin sama jannatin kamfanin SpaceX ne, domin kuwa a wannan rana akwai batun gwajin tashin wannan jirgin. To amma kuma gurin da aka fitar da kuma lokacin da aka sa na tashin jirgin na kamfanin SpaceX bai yi kusa ko daidai da inda wannan shu'umin jirgi ya bayyana ba. Na 14. Bidiyon shu'umin jirgi da direban jirgin yaƙi ya ɗauka. Hukumar tsaron Pentagon ta gabatarwa da majalisa rahotanni sama da guda 400 a game da shu'uman jirage. Bidiyo 11 daga cikinsu an ɗauke su ne daga kan jiragen yaƙi, kuma wannan bidiyo ya kasance ɗaya daga cikinsu. A shekarar 2021, wani direban jirgin yaƙi na shawagi a yankin East Coast da ke kusa da gaɓar tekun Atlantika, sai ya hangi wani shu'umin jirgi, inda nan da nan ya sanar da Command Center, wato cibiyar umarninsa. Sannan ya ciro wayar hannunsa ya fara ɗaukar wannan bidiyo a matsayin hujja. Shu'umin jirgin na matsanancin gudun da har sai an tsayar da bidiyo ake iya ganinsa. Sannan babu wata fasahar tashi irin wadda muka sani ga shu'umin jirgin. Idan muka yi wannan bidiyo kallon ƙurilla, za mu ga cewa shu'umin jirgin na kama da irin shu'uman jiragen da aka gani a Gabas ta Tsakiya da kuma Colombia. A bidiyon mu da ya gabata mai taken zaman Majalisar Wakilai akan Alien, mun kawo muku yadda aka tattauna a majalisar game da wannan bidiyon. Na 15. Shu'umin jirgi yayin yaƙin Rasha da Ukraine. Na ɗaya. An ɗauki wannan bidiyo ne daga kan jirgin yaƙin ƙasar Ukraine, wadda ke bataliya ta 406. Tabbas arba da wannan shu'umin jirgi ya yi matuƙar razana direban jirgin yaƙi. Gudun kada fa a ce wata sabuwar fasahar jirgin yaƙin ƙasar Rasha ne. Shu'umin jirgin mai kalar silba na da fasalin farantin shayi, kuma yana tsaye ne cak inda ya shafe sama da awa guda. Sojojin da ke cikin jirgin yaƙin sun yi matuƙar razana daga jin yadda suke magana a harshen Rashanci a bidiyon. Suna tambayar junansu bisa mamakin abubuwan da idanuwansu ke nuna musu. Na 16. Shu'umin jirgi yayin yaƙin Rasha da Ukraine na biyu. Sojojin Ukraine sun gano wannan shu'umin jirgi ne ta hanyar amfani da jirgi marar matuƙi mai bibiyar tiriri. Shu'umin jirgin na matuƙar kamanceceniya da shu'umin jirgin Bagadaza, wato Baghdad Phantom, wadda aka gani a ƙasar Iraki a watan Mayun shekarar 2022. Wato fasalinsa na kama da fasalin tankin motar ɗaukar mai. Za mu ga inda shu'umin jirgin ya wulga cikin matsanancin gudu. Wannan fa ba shi ne shu'umin jirgi na ƙarshe ba wadda aka gani a lokacin yaƙin Rasha da Ukraine, sai dai iya waɗannan za mu iya kawowa a wannan bidiyon. Na 17. Shu'umin jirgin ƙasar Chile. Tun a shekarar 1997 hukumar ƙasar Chile ta kafa wani kwamiti da ke sa ido tare da nazartar shu'uman jiragen da ke ratsa sararin samaniyarta. Ɗaya daga cikin rahotannin da aka fitar ga 'yan ƙasa shi ne wannan bidiyon. A shekarar 2014, wani sojan saman ƙasar na shawagi a jirgi mai saukar ungulu kusa da gaɓar tekun San Diego ya yi kicibis da abin da ya ɗaure masa kai. A lokacin tazararsa a sama daga ƙasa ya kai takun ƙafa 4,500. Ya shafe kimanin mintuna 9 yana naɗar bidiyon wannan shu'umin jirgi. A kallon farko ya yi kama da makamin roka saboda tsayinsa, amma idan muka ci gaba da dubawa za mu ga yadda fasalinsa ke ƙara bayyana. Duk kuwa da shafe shekaru hukumomin ƙasar Chile na nazartar wannan bidiyo, ya zuwa yanzu ba su iya ganowa ko wanne irin jirgi ba ne. Na 18. Shu'umin jirgi daga sojan ƙasar Mexico. Ko kun san cewa yin arba da shu'umin jirgi ɗaya kawai ga direban jirgi na da matuƙar razanarwa? To me kake tunani idan direban jirgin yaƙi ya yi arba da shu'uman jirage 11 a lokaci guda? Haka ne abin da ya faru ga wani direban jirgin yaƙin ƙasar Mexico. A ranar 5 ga watan Macin shekarar 2004, wani direban sama na shawagin aikin sa idon kutsen jirage marasa matuƙa A daidai saman birnin Campeche da ke kudu maso gabashin ƙasar ta Mexico, kwatsam direban ya yi arba da shu'uman jirage 11, inda suka kewaye jirginsa suka sa shi a tsakiya. A daidai lokacin dukkaninsu na saman da ya kai takun ƙafa 11,500. Ganin haka ya sa ya gaggauta sanar da cibiyar umarninsa, inda nan da nan aka turo masa wasu jiragen yaƙi don ba shi kariya. Sai dai kash, kafin jiragen yaƙin su ƙaraso, shu'uman jiragen tuni sun bar gurin sun ɓace, kuma tun daga nan ba su ƙara ganin su ba. Abin tambaya a nan shine dalilin da ya sa waɗannan shu'uman jirage har 11 suka zo suka ritsa wannan jirgin yaƙi. Akwai ire-iren bidiyon waɗannan shu'uman jirage da yawa, amma dai a nan za mu ja akala. A tare da ku, Junaidu Tanko. Ana tare.